Ya ce, "Assalamu alaikum malam, tambaya ta ita ce, menene hukuncin wanda ubansa ya haramta masa gadonsa sakamakon sun samu saɓani da mahaifiyarsa har ta bar gidan?" To, uba yana iya hana ɗa dukiyarsa lokacin da yake raye, domin dukiyar mallakan uba ne. In ya ga dama ya ba ma ɗa, in ya ga dama ba zai ba shi ba. Amma in ɗan nan kafin ya balaga, wajibi ne uba ya ciyar da shi, ya shayar da shi, ya suturar da shi, domin a lokaci yana ƙarƙashin kulawar uba ne. Amma daga lokacin da ɗa ya balaga, to ciyar da shi a wajen uba, a wajen mahaifinsa, to wannan wani ihsani ne, ba wajibi ba ne. To uba yana da iko ya ce ya hana ɗansa dukiyarsa a lokacin da yake raye. Amma ko da uba ya zo mutuwa ya bar wasiya ya ce, "Idan na mutu ban yarda wane ya ci gado na ba," to wannan wasiyar ba za a aiwatar da ita ba. Allah Maɗaukakin sarki ya ce, "Faman baddalahu min ba'di ma sami'ahu fa inna ma ithmuhu ala alladhina yubaddiluna, wa amma wa man khafa min musin janafan aw ithman fa aslaha bainahum fala junaha alayhi," ko fala ithma alayhi. Irin wannan ba a zartar da shi, domin ka mutu yanzu kai baba, dukiyar nan ba naka ba ne, Allah ne da kansa ya ba wa ɗanka. Saboda haka wannan baya yiwuwa a hakan. Allah Ubangiji ya sa mu dace.